'Yar sanda, 'yar sanda, 'yar sanda. Kar ku zagi 'yar sanda, dan furanta yayi huda, doki na kara danda. Kina lokaci a aikinki, kina lokacin ki 'yar sanda. Idan ta ƙware a aikinta, ba ta shiri da mai cuta, aikinta ne ta inganta, kina lokaci a aikinki 'yar sanda. Komai ya faru zai ƙarshe, bar mai hassada da yin kushe, ashe kuwa take taushe. Rami na ƙarya in ya ƙure ƙarshe sai mutum ya faɗawa, ku yo hankali da 'yar sanda. Ruwa bai zama cikin kwando, matsafa suke ganin dodo. Mahaɗi na riga sai wando, ta kama mutum ta sa kwaɗo. Sai aiki irin na 'yar sanda. Hayya 'yar sanda. 'Yar sanda, 'yar sanda, 'yar sanda. 'Yar sanda, 'yar sanda, 'yar sanda. Kar ku zagi 'yar sanda, dan furanta yayi huda, doki na kara danda. Kina lokaci a aikinki, kina lokacin ki 'yar sanda. Idan ta ƙware a aikinta, ba ta shiri da mai cuta, aikinta ne ta inganta, kina lokaci a aikinki 'yar sanda. Komai ya faru zai ƙarshe, bar mai hassada da yin kushe, ashe kuwa take taushe.
So ku saurara, abin da ya sa na tara ku a nan, na tara ku ne domin na gabatar muku da sabon sarkin gida. Wato ina so ku sani Isham Salahuddin shine sabon sarkin gida.
Wallahi ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Yaushe ya zo gidan?
Gaya musu dai.
Kai!
Ga dai wannan yanzu tukuna fara riƙewa.
Kai? Wannan kuɗin kuma me zan miki da su?
Ina so za ka min wani aiki ne. Wannan kawai na baka ne ka ɗan sha ruwa, amma idan ka yi min aikin ya tafi yanda ake so, zan baka fiye da haka.
To ai ni kin sa ni a tunani. Ni kuma kike so in miki har zaki ɗauki kuɗi ki bani?
Abin da nake so ka min shine ba shi da wahala. Hisham, wannan wanda na zo wajen shi, na kamar baya jin daɗin zaman gidan nan.
Ok, ina jin ki.
Idan son samu na ne, za na amfana, kai ma kuma za ka amfana. Ina so a mai da shi sarkin gida.
Kai? Ni zaki zo ki tunkara da wannan gagarumin masifar? So yake in rasa aiki na?
A'a.
In dai haka ne a shi kuɗin ki ba zan iya ba wallahi.
Za ka iya.
Ba zan iya ba, karɓi kuɗin ki.
Za ka iya.
Da Allah kin gajiya, kar ki zo ki sani a cikin masifa.
Za ka iya.
Gaskiya ba zan iya wannan abin ba.
Saurare ni.
Ina jin ki.
Kar ka manta, kai fa ma'aikaci ne, ni ma kuma ma'aikaciya ce. Dole akwai abin da za ta iya yiwuwa kamar rana, kai ma na maka rana. To me zai hana idan na tambaye ka abu, kai min shi, saboda wata rana kai ma za ka zo ka ce in maka.
To ai ni ma a cikin gidan nan akwai na gaba da ni. Dole sai na je na tambaye su tukunna sun amince, tukunna zan iya miki wannan alfarmar.
Ya kana wani abu kamar ba wayayye ba? Haba. Za ka iya komai ba tare da ma sai ka yi shawara da su ba.
Ba damuwa, zan kwatanta, amma fa ina tsoro kada a je a samu matsala.
Babu wata matsala da za a samu. Duk abin da za ka yi, ka dinga hangen nasara ba matsala ba.
Ba matsala insha Allah.
Na gode.
Gidan yari, gidan kaso, gidan gyaran
Gidan cin gabza, gidan yari, gidan kaso, gidan gyaran hali, gidan cin gabza. A gidan yari duk iskancin ka.
Wallahi mai gida, kai ne sarki a gidan nan. Ba za mu taɓa lamunta ba. A kanka sai dai a yi yaƙi a gidan nan.
Ba mu san wani sarki ba sai dai kai.
Ba mu san wani sarki ba sai dai kai.
Ai sarki, duk wuya duk rintsi muna tare da kai. Mu san wani sarki ba a gidan nan sai kai.
Gaskiya na ji daɗin wannan maganar da kuka yi, kuma na yi farin ciki. Abin da nake buƙata a kodayaushe goyon baya.
Ai muna goyon bayan ka mai gida, duk inda ka saka kafarka wallahi muna nan muna bin bayan ka.
Ai sarki, in dai wannan ne ka samu.
Mu kai kaɗai muka sani, sarki.
Jama'a mu ko ba za mu damu ba.
Wallahi gwara su ci. Wallahi sai dai a mutu. Allah sai dai rai halinsa wallahi mai Ba wani shege.
Wannan haka.
Kai ne sarki a gidan nan wallahi tallahi.
Ai mai gida, muna goyon bayan ka 100%. Duk wanda ya ce ma baya tare da kai, ba za mu ƙyale shi ba sai mun ga bayansa.
Gidan yari, gidan kaso, gidan gyaran hali, gidan cin gabza. Gidan yari, gidan kaso, gidan gyaran
Alfidda na ɗauri.
Ko da gaskiya ko babu.
A gidan yari duk iskancin ka. A gidan yari wani ya kere ka. A gidan yari duk girman kan.
Kun samu halatta kenan.
Cikin gidan yari wani ya
Abin da ya sa na tara ku a nan gurin, nake na son ganin ku. Ina so na karanta muku dokokin mulki na ne da kuma irin tsarin mulki na. Kuma ya zama wajibi duk wanda yake cikin gidan nan ya bi wannan dokar tawa domin ya zauna lafiya. Saboda dole a so abin da nake so, kuma dole a ƙi abin da nake ƙi. Abu na biyu kuma shine, duk wanda ya san a cikinku yana gaba da masoyiyata Bahijja, ya zama dole ya janye wannan gabar. Idan ma akwai ƙiyayyar Bahijja a cikin zuciyar mutum, to ina mai umartarsa tun daga yanzu ya juya wannan ƙiyayyar ta koma soyayya domin samun zaman lafiyar mutum a cikin gidan nan. Idan kunne ya ji,
jiki ya tsira.
Yawwa, kai ka bi kenan.
Dole, ai inda annabi yake nan ne Madina.
Ka samu akan ka lafiya, mutumina. Ka yi daidai. Za ku iya warewa. Na ce za ku iya warewa.
Gidan yari, gidan kaso.
A ni na bi, dama can ba ƙaunarsa nake ba, a dole nake bin sa.
Ka samu akan ka lafiya.
Ƙwarai kuwa.
Je ka kawo min ruwa.
Na sha ko na wanka?
Na wanka kuma yanzu nan.
Allah ya ƙara lafiya, Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya.
Gidan yari, gidan kaso, gidan gyaran hali, gidan cin gabza, gidan yari.
Wato ranka ya daɗe, abin da yake faruwa yanzu is amazing. Kasuwan mu ta buɗe, ko ina hidima ake, kaji nan gari a ba da oda, nan gari a ba da oda, har waccan ƙasar tamu maƙociyar mu har oda suka bayar. Yanzu dai kasuwa alhamdulillah.
Wato ka san ce faɗa da aljani ba daɗi.
Yawwa, wannan daidai ne.
Ita ɗin banza an neme ta a rasa, ta shiga bala'i. Shi yasa ka biyo mu a sannu ka ci arziki, ka ja da mu ka shiga cikin hukuma. Yanzu abin da za a yi, ragowar kayan da muka ɓoye, dama saboda ita muka ɓoye, a fito da su.
A raba musu, su kuma su raba mutanensu.
Consider it done, an gama. Sannan kuma yallaɓai, muna da ƙarancin wasu kayan fice. Kaga kamar hodan nan ta ƙare.
Ok. Mu yi magana da Christopher. Zai kawo mana zuwa gobe. Shi kuma Anthony magani ya yi oda, zai biyo ta Ghana sai ya kawo mana Lagos. Sai mu ɗauka.
Kuma yanzu wani abu mamaki. Wallahi tallahi adadin kwastomomin da suke ciki ba masu ba, na waje ma sun ƙaru. Na ƙasar waje ma sun ƙaru. Kuma mun samu ƙarin, na samu ƙarin yara wanda they are very expert.
Ka yarda da su?
Very expert. Eh. To ni zan koma. Tashi lafiya.
Wai wannan ɗan wahalar, wai mu zai kalla ya ce sai mun daina jin haushin 'yar wahalar can? Kuma wai har da yunƙurin cewar zai ba mu umarni?
Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Gaskiya ba zai yiwu a ce wai mu zuba wannan wawan ido wai ya riƙa samu abin da ya ga dama ba. Ya zama wajibi ne dole kai ne zaka faɗa abin da ya dace a gidan nan.
Wannan haka yake. Mu kai ne sarkinmu a cikin wannan gidan, ba mu san wani sarki ba. Don haka duk abin da zai faru sai dai ya faru.
Allah ya taimaki sarki. Ni abin da yake ban mamaki, irin wa'ancan munafukan da suka barka suka bi wancan jahilin. Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Bai kamata mu bar su haka ba. Ya kamata mu ɗauki mataki a kansu.
Maganar ka haka take, Bono. Bai kamata a ce mu zuba musu ido ba. Ya zama dole kowa ya bi sarki a cikin gidan nan. Duk wanda ya nuna ma sarki taurin kai, mu bi shi mu fasa kansa.
Wannan haka yake. Dukkanin wanda ya faɗi wani shiri da yake yi, ni ma a kansa nake. Da haka ku jira nawa shirin. Idan na kammala zan sanar da kowa.
Allah ya bar mana kai sarki.
Gidan yari, gidan kaso, gidan gyaran hali, gidan cin gabza.
Allah ya taimaki sarki. Sarki goma zamani goma. Wanki an kammala shi. Suna can ma na shanya, sarki.
Aikinka yana kyau, Malam Safiyanu. Amma kai ma za ka
Gidan yari duk iskancin
Za a fifita abinci.
A gidan yari wani ya kere ka.
Alhamdulillah. Dama a wancan mulkin hukuma na karɓa, sarki. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Allah taimaki sarki.
To.
Allah ƙara wa sarki lafiya.
Dan magaru me kuma ka gunso?
Dan baba nake, sarki, ba dan magaru ba.
Duk ɗaya ayo makafi sun yi dare, ina jin ka.
Allah taimaki sarki.
Na'am.
Akwai maganganu da na zo da su masu zafi.
To ya aka yi?
Na zo wucewa na ji tsohon sarki suna tattauna magana akan wannan mulkin da aka baka. Da alama ba sa mubaya'a da kai.
Ka tabbata?
Suna ja da Allah kuma suna ja da kai.
Ka tabbata abin da ka faɗa gaskiya ne?
Na tabbata wannan gaskiya ne.
Je ka maza ka ce wa tsohon sarki da duk wanda suke tare a gurin ina son ganin su kuma yanzu.
An gama.
Dama na sani. Dama na sani. Na san ba zai taɓa miƙa wuya lokaci guda ba. Ba zai mun mubaya'a ba. Dole sai na nuna masa ƙarfin mulki na da kuma izzata.
Gidan yari, gidan kaso, gidan gyaran hali, gidan cin gabza. Gidan yari, gidan kaso, gidan gyaran hali, gidan cin gabza. A gidan yari duk iskan.
Kai, idan ba rayuwa ba, wai abinci mu da muke bayarwa sai wanda muka ga dama za mu ba mu hana wanda muka ga dama. Wai mu yanzu abinci sai an ga dama za a ba mu, bayan an ba mu ma ba ƙosar da mu yake ba. Kai.
Wallahi kuwa, ni dai wallahi tun da wannan abin ya faru, rabon da in ci in ƙoshi a gidan nan, wallahi na manta. Kai! Ina! Inconclusive wallahi.
Sallaman ma ba za a yi ba.
Sarki yana kiran ku dukan ku ku zo.
Lallai yaron nan ma rashin kunya ka ta kai. Har ka zo gabana kana tambaya, kana gaya min cewar akwai wani sarki yana kiran mu, akwai wani sarki bayan ni a gidan nan. To ka je ka ce masa ba za a zo ba.
Ai, ba wannan maganas.
Kai, lallai ma yaron nan ka zo mana da latsi. Kai mu za ka kalla ka ce mana wai za ka zo kai mana wannan kiran wai mu je. Sarki, ka ba mu dama mu ragargaza gayan nan.
Kai, ni ne yaronka? Da Allah saurara da Allah, kai ya ne?
Rabu da shi. Ka je ka ce masa ba za mu zo ba. Shi ya zo ya same mu da uwarsa.
Kai! Kai! Ni wannan kalaman naku sun min nauyi a wurin sarki, na je na gaya masa gaskiya. Yawwa. Don haka zan je in san abin da zan gaya masa, amma idan ba ku zo ba, sako ne ya turo ne ya ce na gaya muku ku zo, yana son ganin ku gaba ɗaya. Idan ba ku zo ba kuma kun san sauran.
Kai, shi ma ku ci uwarsa.
Kai, ba ka wuce ba ne ba.
Kamar kai, duk wanda ya taɓa ni Allah, kai kowa ya san sauran cikin ku.
'Yar sanda, 'yar sanda, 'yar sanda.
Ban gane ba. Har kin manta? Ke me yasa gabaki ɗaya ba kya son abin da nake so? Har kin manta ranar Lahadin abin da nake jira?
Na manta, sai dai kin tuna min.
Kin san ranar Lahadi ake zuwa visiting ɗin su Hisham.
Ba haka ba ne, kin san abubuwan ne da yawa suke. Har na manta da ranar Lahadi ake zuwa visiting ɗin shi.
Dama ai dole ki manta tunda baki damu da abin da nake so ba, kin ban mamaki Aisha. Ki gabaki ɗaya farin ciki na ba kya so?
Kin fiye iya neman magana da faɗa.
Ba neman faɗa ba ne ba Aisha. Kin san dai akan Hisham babu abin da ba zan yi ba. Ina son kayana, kin sani.
Allah dai ya barki da wannan Hisham ɗin. Allah ya baki shi.
Amin ya Allah, baki taɓa faranta min rai ba irin wannan.
Gidan yari, gidan kaso, gidan gyaran hali, gidan cin gabza. Gidan yari, gidan kaso, gidan gyaran hali, gidan cin gabza. A gidan yari duk iskancinka. A gidan yari wani ya kere ka. A gidan yari duk girman.
Ku masu taurin kai ko? Sai da na guje muku faruwar hakan. Amma ku kuma na fuskanci ba ku guje kanku hakan ba. To tabbas yanzu za ku san kun ja da ni. Dole za ku girbi abin da kuka shuka.
Ko me kai adalci ne naka, sarki.
Babba.
La ƙara sarki lafiya da yawancin kwana.
Ina so wa'annan mutane uku ku kama su ku kai mun su ɗakin duhu. Ku musu azaba, azaba mai tsanani. Bayan horon da aka musu daga cikin wannan ɗaki na duhu, ina so za a kai su filin kaci uwaka. Duk girman wannan filin su nome shi su ukun kuma. Wannan doka ta ce.
Gaske, obey ko die. Allah ya taimake ka, kar ka manta ya baka da yunwa.
Wannan ma za a zo kan wannan Malam Safiyanu.
Allah ya ƙara sarki lafiya, ko me kai adalci kai.
Bayan sun gama noma wannan filin na kaci uwaka, su kuma ukun. Ina so su ukun nan a musu horo da yunwa na tsawon kwana 4. A dinga ba su abinci sau ɗaya a rana.
Allah ya taimaki sarki, abincin dare za a ba su ko na safe?
Duk wanda ka gaya maka babba.
Wallahi abincin dare za a ba su, sai sun yi azumi wallahi.
A tafi da su, bana son ganin su.
A yau ne wannan gwamnatin jiha ta ba da umarnin tsawwala mataki akan duk wanda aka samu da laifin aikata fyaɗe, sannan ta haramta zuwa kaiwa wanda ya aikata wannan laifi bizitin, wato ziyara. Hakan na biyo baya ne sakamakon karuwar laifukan nan da ake samu a wannan jiha. Ga labaran mu kashi na biyu. Rikicin daba na ci gaba da afkuwa a wasu sassa na wannan jiha, a cewa kakakin rundunar 'yan sanda wannan jiha ya ce suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen daƙile afkuwa hakan. Sannan kuma ya ƙara da cewa abin da yake sa wannan laifukan suke yawaita shine yawan fatauci da sha da miyagun ƙwayoyi a wannan jiha. Shine silar da yasa ake samun yawaitar 'yan daba a wannan jiha.
Dan uban babanka sai yanzu ka ɗauko baron nan? Tun ɗazu in tura ka ɗauko baro, don kutumar ubanka sai yanzu. To in girman kai kake ji ko jiji da kai, a cikin gidan nan akwai wanda suka fi ka, don kutumar ubanka. Har da aljanu kana kwana a cikin gidan nan, don kutumar ubanka.
Rayuwa kenan. In ban da rayuwa, ni sarki.
Ba za ka shiga.
Ni sarki. Har da wani mahaluki da zai zo nan gidan ya ce zai sani aiki.
Sarki na ƙarya, sarki na bogi.
Da Allah dakata, yaushe ka zo gidan, yaushe aka haife ka? Sama da shekara 20 ina gidan nan tun ba ni da gemu. Yau gashi na yi gemu, furfura ta fito min. Kai da ka zo yau, to ka je da kai da mai gidan naka. Ni ne ajalinku, duk sai na kashe ku. Ni mai gidan kaina ne a gidan nan.
Ka manta da maganar Bahaushe da yake cewa sarki goma zamani goma, kuma ɗa yana komawa uba, uba ya koma ɗa? Ka tsufa ka zama dattijo, wallahi sai ka jira mu. Kuma yanzu muka karɓi kambun sarauta a gidan nan, in dai muna tare da kai, in ba sai ka sha wahalar da baka tunani ba. Allah
Kai yaro, ƙarya ne. Sarki sarki ne. Sarki ya fi ƙarfin wulaƙanci a gidan nan wallahi.
Sarki.
Shi mai gidan naka ka je ka tambaye shi waye ni.
Sarki.
Lokacin da ya shigo yana kucacin sama bai kai ba, ballantana kai, wa zai kalle ka da wata siffa ma kai ta wani abu?
Sarki nawa aka tuje tun da kake a tarihi kuma aka shafa babunsu? Gwamna nawa ne ya hau kuma ya kama wani gwamnan? Nan gidan ɗan Kande ne, gidan gyaran hali ne, kuma gidan tantirai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba yaro ba ko sha'awa ce ni ƙarshen yarinta. Na rantse da Allah sai kun sha ladabi da biyayya, kuma sai kun bi.
To wallahi ƙarya ne. In ba cin rayuwa.
Kai!
In ba cin rayuwa.
Allah saurara.
Kai, in ba cin rayuwa.
Na zane ma jikinka wallahi.
Kusa da inda nake ma baka isa ka zo ba wallahi. Baka isa ba. Ka je, ni so nake mai gidan naka ya gaya maka waye ni.
To ai a banza an karya matacce.
Kamar ya?
Ko waye kai yanzu ai tarihin ka ya goge.
Har Har gobe ruwa yana maganin dauɗa.
Wani ba, amma banda na kwata.
Kalla ni.
Na ganka sa idan ka ido na, mara kunya ne ni, na fi ka rashin kunya wallahi. Sai na zane ma wannan kan naka da kake gani, na rantse in ba sai na zazzabga ma wannan abu.
Wallahi to da na san lokacin mutuwa ka ne yau. Wallahi da sai ka mutu. Mai gidan naka ma sai na kashe shi.
Ai ni zan ladabtar da kai. In ka kuma nuna ni sai na zane.
Ƙarya kake yi.
Ka kuma nuna ni sai na zane ma hannu.
Ƙarya kake yi.
Ba za ka daina wal na rantse.
Ba ka san ni ba ne. Yau ka shigo gidan nan. Ai da ka san waye ni. Ƙarya kake, ka kallon ma ka zo nan gurin kana wata magana.
To sa idan ka a cikin ido na.
Allah saurara.
Sa idan ka a ido na.
To sai me zan gani?
Ni Ni da zaka dinga gaya mun wani yarinta, na rantse da girman Allah in ni ne nake furuci irin naka da yanzu na tura ka barzau.
wanda ƙuruciya. Ƙuruciya na gani a idonka. Idan Idan ni aka bai damar ka a yanzu, wallahi da kai da ire-iren ka tuni na shafa tarihin.
Kuma a gidan nan sai dai a saka a shadda. Da aka baka ta baya mai kai, jiya mai tebare yau.
Sai ka tambayi mai gidan naka da ya zo ya aka ta faru.
Ƙarshe kawai abin da aka san an yi ka yi ha'inci a gurin dafa abinci a kicin, ba abin da kai banda ha'inci a gurin dafa abinci, amma banda kai ƙaramin bai wuce.
Alhamdulillah.
Ni kake sa in sa da ni, na rantse da girman Allah sai na ka ƙarshen ka a gidan nan.
Ba abin da zaka iya ballantana mai gidanka. Ka je ka ga wai kai ni fa ogan kaina ne, kai kuma yaron wani ne. Ka gane fa da
Ai yanzu kuma duk kana ƙarƙashin mu.
Ƙarya ne. Har yanzu sarki sarki ne ɗan gura uba.
Dan kutum ba za ka yi aikin ka ba kake kallo na don kutumar ubanka. Wannan ya zama yaro na wallahi.
Hajiya, kamar yadda kika sani, gwamnati ta hana kawo wa wanda yake da irin wannan laifin ziyara.
Ban gane ba. Kana nufin yanzu kenan ba zan ƙara ganin Hisham ba?
Gaskiya ba za ki ƙara ganin sa ba.
Babu wani abu da zan iya yi? Ni ko me zan iya yi? Dan Allah dan Annabi.
Babu abin da zan iya yi, in dai ba so kike na rasa aiki na ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Yau rana ce ta farin ciki a gare ni. Haka zalika kuma rana ce ta baƙin ciki a gare ni. Abin da yasa na ce haka shine, a irin wannan ranar Bahijja ta kawo min ziyara wannan gidan. Wannan rana ita ce ranar farin cikin da ba zan taɓa manta ta ba a wannan duniyar. Haka zalika kuma yau na cika shekara guda ba tare da na sa Bahijja a cikin idanuna ba. Abin da yake ɗaga min hankali shine, shin Bahijja tana raye ne ko kuma ta mutu? Ban san halin da take ciki ba.
Haba sarki, ya kamata ka cire wannan abun a cikin zuciyarka. A inda ba ta raye, a jikinka ma za ka ji. Kuma insha Allahu nan da ba da daɗewa ba za ta kawo maka ziyara, kamar yadda ta saba.
Gaskiya ne, Allah ya sa. Na ji daɗin wannan magana taka, Safiyanu, na ji daɗi sosai, kuma ka ƙara min ƙwarin gwiwa, sannan kuma ka rage min raɗaɗin da nake ci a cikin zuciyata.
Sarki, ni ma haka nake so, in ga ko da yaushe ka samu natsuwa a cikin zuciyarka.
Haka ne. Safiyanu, sakamakon wannan ranar ta farin ciki a gare ni, ina so ka je ka sanar da babba duk wasu mutanen da suke cikin gidan nan, ina so a yau a ruɓanya musu abincin da ake basu, ma'ana a musu double, a basu abinci double yau. Sannan kuma duk wanda suke kulle a cikin ɗakin duhu, a je a buɗe su, a fito da su su sha iskar duniya albarkacin wannan ranar.
Allah ya taimaki sarki, gwamnatin ka na sha miki. Yanzu fa ka ga na koma ɗan dimurmur, sarki.
Je ka sanar da babba.
To Allah ya taimake.
Ba komai.
Allah ya taimake.
Je ka sanar da babba.